Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata. Shirin da ke zuwa muku a wannan channel mai suna Farfajiyar Mata TV, wato a YouTube channel kenan. Shirin Farfajiyar Mata, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake duba game da abubuwa da suka shafi mata da maza, kama daga gyaran jikinsu, magunguna na sanyi da ma makamantan irin waɗannan abubuwan, da kuma zamantakewa na yau da gobe, da kuma magunguna na gyara zamantakewa da mu'amala, domin ganin cewa an gudu tare an tsira tare, kuma waɗanda ba sa cutarwa ga lafiya sai dai masu ƙara inganta lafiya, kuma wanda da kanka ko da kanki zaki haɗa abinki da kuɗi ƙalilan, kuma kin san me kika haɗa ki amfani da shi, ba a dinga samun abubuwa waɗanda ba a san daga inda suke ba, ba a san da me aka haɗa su ba, a dinga amfani da su ana ɗirkawa ciki ko kuma ana cuccusa su a wajen da ba shan iska yake yi ba. So wannan shine manufar shirin, domin kawo waraka da kuma maganin waɗannan matsalollukan da za a zo ana ta fama da matsaloli, da sai an zo ana ta fama da sintiri wajen likitocin mata, kai har ma da mazan baki ɗaya. So wannan shirin shine abin da shirin ya ƙunsa. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan yau ku taɓa shigowa cikin channel ɗin namu, da Allah a daure a shiga a mana subscribe, na mana like, na mana share, a mana comment, domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So yau za mu yi magana game da abin da ya shafi, ko mu ce 'yan uwa maza waɗanda suke da matsaloli, za mu ce su ma ɗin da magani a gonar yaro ne bai sani ba da haɗi ba. Za mu yi magana akan magani na gyaran gida. Ina fatan an fahimta, an fahimci me muke nufi ga waɗanda suke da matsala irin wannan da ta shafi irin waɗannan wanda za ka ga ana samun matsala ta rauni ko kuma abu makamancin irin haka. So duk akwai abubuwan da za mu yi magana akai wanda za mu bayar da shi. Za mu yi magana akan abin da ya shafi ɓawon kalgo, ko mu ce ganyen kalgo. Ganyen kalgo, kalgo da aka sani, za a je a samo ganyen shi. In aka samo ganyen shi, sai a ajiye shi a gefe. Sannan kuma sai a sami abin da ya shafi lemon tsami kenan, wannan lemon tsami da muka sani. Sannan kuma sai a samu zuma, ita ma kuma zuma mai kyau ingantacciya, ba wai wadda ake mata mix da sukari ba ko wadda dai ga ta nan muna zuma. Zuma za a samu mai kyau, a samu zuma mai kyau, sai a samu wannan ɓawon kalgon. In aka samu wannan ɓawon kalgon, so sai a wanke shi. In aka wanke shi, sai a samu a ɗan jajjaga shi, a ɗan bubbuga shi, a ɗan jajjaga shin dai kenan. So sai a yayyanka lemon tsami a kai. Aka yayyanka lemon tsami a kai, sai a zuba ruwa. In aka zuba ruwa, sai a ɗaura a tukunya. Aka ɗaura a tukunya, sai a dafa shi ya dahu, ya dahu, ya dahu, ya dahu, ya dahu. Idan ya dahu, sai a sauke shi. In ya dahu aka sauke shi, shikenan, sai a samu mazubi a ɗure shi a ciki. Idan za ka sha, sai ka samo zumanka mai kyau, a zuba kaman cokali 2 haka a ciki. Sai ka samu ɗan ƙaramin kofi wanda za a zuba, ɗan ƙaramin kofi guda, sai mutum ya ɗiba cikin shi ya sha. So wannan haɗin idan aka yi shi, wacce matsalar da muka yi magana da ita an gama ta, maganar rauni, maganar waye waye, duk an gama da ita a wannan ɓangaren. Kuma ka huta siyan magunguna na bature, na ƙarfi, na wacece, na waye, na waye, waɗanda suke cutarwa ga lafiya, wanda wannan magungunan mutum ya riga ya saba su, ba abin da zai iya ba, abin da zai iya aikata, dole sai ya sha su. So wannan shine, to duk zai maka maganin wannan. Kuma idan mutum ya sha wannan ƙaramin kofin guda ɗaya a ciki, misali kamar wannan ƙaramin kofin, sai ya kusa shekara yana aiki a jikinka. To ya ka gani in kana shan shi akai akai? Magana kun ga ta riga ta ƙare, an gama, duk ka wuce wani raini da yan wani gani gani, to duk ka wuce shi a gida. Ina fatan an fahimta. Yan uwa, da Allah idan kun ji daɗin bidiyon mu kuma ana ƙaruwa da abubuwan da muke faɗa, da Allah a yi mana liking kuma a yi mana share domin sauran yan uwa maza da mata su ma su amfana, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Kuma kada a manta ai mana subscribing duka domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata. Kasance da ku a cikin shiri na gaba.